الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Asabar ne da ya daidai da daren 11 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1433, daidai da 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2011. Wannan 12 haka aka rubuta ne, shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 41 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin al'imamu Muslim ibn al-Hajjaj, a inda muka karanta hadisin farko, hadisin Sayyidina Abdullahi dan Umar wanda ya ruwaito shi daga ainihin mahaifin shi. Na haka ingantacciyar magana ita ce wannan hadisi yana cikin Musnad Umar ne. Wato in aka ce hadisin wane ne ya ruwaito shi, sai ka ce Umar ne ya ruwaito shi, domin Abdullahi dan Umar a matsayin rawi yake. Na fata an gane, riwayatu sahabiyyin an sahabiyyin. Dan haka hadisin yana daga cikin hadisan Umar, a inda yake cewa wata rana suna zaune sai ga wani mutum ya bullo musu, yana da fararen tufafi, yana da baƙin gashi sitik, ba wanda ya san shi, ba a ganin wata alamar tafiya a jikin shi da sauransu. Abdullahi dan Umar, kamar yadda muka ji, yayi hujja da wannan hadisi ne don ya tabbatar da cewa wajibi ne musulmi ya yi imani da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ke da iko akan komai, kuma Allah ya tsara komai, sannan kuma komai yana gudanuwa ne a bisa ilimin Allah wanda ya gabaci gudanuwar abu. Kenan kafin a halicci kaza ko kafin kaza ya faru, Allah Maɗaukakin sarki yana da masaniya dangane da faruwar wannan abu da kuma yadda zai faru. Mun ji daga cikin fa'idojin wannan hadisi cewa shi kanshi Imam Muslim ya kawo hadisin ne don ya sharhin menene musulunci, menene imani, menene kyautatawa. Sa'annan muka ji cewa wannan hadisi ya nuna irin yadda malaman farko daga cikin sahabbai suke kyamar wata muguwar aƙida idan ainihin ta bullo, kuma suke bayyana kyamarsu ƙarara. Kamar yadda muka ji cewa su kuma mabiya daga cikin waɗanda suka biyo bayan waɗannan sahabbai, idan al'amari ya rikice to suna komawa zuwa ga ainihin sahabbai ne domin su yi musu bayanai, ba don komai ba saboda su ne ɗaliban farko da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar tsantsar addini. Har waye muka ji cewa wannan hadisi dalili ne akan kula da tsafta da kuma kyautata yanayi da za ka bayyana ga jama'a a cikin shi. Kamar yadda muka ji cewa idan ka zo ka samu jama'a sai ka gabatar musu da sallama, sannan kuma sai ka fuskanci wanda ka zo gurin shi, musamman in shi ne shugaba. Kamar yadda muka ji cewa wannan hadisi ne dalili akan cewa, ko kuma wannan hadisin dalili ne akan cewa mala'iku ashe suna rikida, in kuma suka rikida ga wani wanda ba annabi ba ma zai iya ganin su. Kamar yadda ike aljani ma na iya rikida, kuma aljani ya rikida kana iya ganin shi a bisa surar da ya rikide ya zame mata. Kamar yadda Abu Huraira mun ji ya yi gwagwarmaya da wani shaidanin aljani, a halin shaidanin aljanin ya rikida da farko ya zama giwa, sannan ya ainihin wato rikida ya koma mutum, sannan kuma ya koma iska, ya sake shiga cikin ɗakin, ya sake fitowa da wannan sura ta mutum har Abu Huraira ya kama shi. Haka al'amarin yake ga mala'iku. Mala'iku suna iya rikida su ainihin wato zama wata halitta wadda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa, kuma su yi magana har a ji su a gansu. Na fata an gani. Kamar yadda muka ji cewa kuma su dai ainihin wato mala'ikun Allah Maɗaukakin sarki ya ba su iko na ainihin wato su rikida su zama mutum kuma su ɗauki surar wanda suka so ainihin a cikin mutane. Na fata an gani. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sannan wannan ya nuna cewa ko da kana kusa da mutum, ma'ana kama a ce ka zo gidan shi, ka shiga cikin zaure, ka yi sallama, sai ka ji yana dab da kai, bayan ka yi sallama za ka iya neman izini. In ka ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum salam, sai ka ji ashe yana dab da zaure, babu laifi kuma za ka iya cewa in shigo, domin mun ji mala'ika Jibril da ya tsaya bakin wannan tabarma a gaba wannan shimfiɗa, Da ya sallama sannan sai da ya nemi izinin ya zauna, aka yi mishi izini. To kamar yadda kuma muka ji cewa ainihin wato, na'am, muka ji cewa ainihin ko da yake wannan wurin ne za mu tashi. Wa minha jawazu al-iktifa'i bil isti'zan marra aw marratayn ala jihati at-ta'zim wal ihtiram. Wa minha jawazu ikhtisas al-alim bi mawdi'in murtafi' min al-masjid. A shafi na 122 a gaba ta 10, shafi na 122 a gaba ta 10, muna karantowa ne ga waɗanda suke bin mu daga nesa daga cikin sharhin Sahihu Muslim, wallafar babban malamin hadisi a Sheikh al-Imam Muhammad ibn Ali ibn Adam ibn Musa al-Ethiopi, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. A cikin mujalladi na farko, shafi na 122, littafin da ke da suna Al-Baharul Muhit Sajjaj. Malam ya ce na daga cikin darussan da muke ɗiba a cikin wannan hadisi jawazu ikhtisasul alimi bi mawdi'in murtafi'in min al-masjid. Ya halatta a ware wa malami wani wuri mai tudu a masallaci idza da'atil hajatu ila zalika, idan buƙata ta kai ga haka. Na daga cikin ainihin buƙatar sai malam ya ce li darurati ta'lim, saboda larura ta karantarwa, ma'ana malam ya zama yana kan wani tudu saboda nan nesa su rinka hangen shi. Ko kun fahimta? Hakan din ya halatta. Aw ghairihi, ko kuma wani uzurin daban ko kuma wata buƙatar daban. Lima ya ati fi hadisin babu tali, saboda akwai hujjar wannan maganar ba ta ƙarara a cikin wannan hadisin, amma a cikin irin wannan hadisin wanda Abu Huraira ya ruwaito, wanda shine za mu zo mu ji in Allah so in mun kammala karatun wannan hadisin, za mu ji inda ya ce fabanaina lahu dukkanan min tinin, sai muka gina wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wani ainihin wato gado na ainihin wato yumɓu, muka sa taɓo muka ainihin gina mishi, kana yajlisu alaihi, sai Annabi yake zama a kai. An fahimta jama'a? Ita ce kama abin da suke kira daskara, wato sai a zo sai a kewaye kamar yadda kaga ake yin tukuba ta mahauta, amma sai a yi ta da tsawo haka, sai a cike ta, sannan sai a shafe da siminti, sai a shimfiɗa wa malaman hadisi haka, sai a shimfiɗa, sai ga malami ya zauna a kai yana karanta, wato ana hango shi daga nesa. Ina fata an gane. To a nan Abu Huraira da ya faɗi wannan shine malam yake cewa kaga wannan buƙata ce ta kama. To idan buƙata ta kama a yanzu ma babu laifi malami ya zauna a wani wuri mai tudu saboda ana hangen shi yana jawabi ko kuma yana kwatantawa ko yana karantarwa ko makamantan haka. Ina fata an gane, babu laifi akan haka. الحادي عشر ومنها أنه ينبغي لمن حضر مجلس العالم إذا علم بأهل المجلس حاجة إلى مسألة لا يسألون عنها أن يسأله عنها. Ya kamata ga wanda ya je wata makaranta ana karantar da ilimi, sai ya fahimci ɗaliban da ke zaune a wurin akwai wasu matsaloli waɗanda shi ya san za su buƙace su, amma kuma sai ba su tambaya ba, ko dan ba su san su ba, ko dan ba su ɗaga kai sun waiwayi muhimmancin su ba. To babu laifi shi sai gabatar da tambayoyi a kai, tare da mai yiwuwa shi ya san amsar, amma yana son ne ya buɗe ƙofar da malamin zai yi bayani domin ɗaliban makarantar su ƙaru. Kaga wannan zahiri ne a cikin wannan hadisin na Jibril. Liyahsul al-jawabu lil jami', domin amsa ta samu ga dukkanin masu saurare. Wa minha annahu yanbaghi lil alimi an yarfiqa bis-sa'ili, ya kamaci dukkanin malami ya rinka tausasawa wanda ya zo yana tambayar shi. Idan mutum ya zo yana tambayar ka harkoki na addini ko matsaloli na addini, sai ka bi shi a hankali. Wa yudnihi minhu, ya rinka jawo shi kusa da shi, liyatamakkana min su'alihi, domin ya samu damar yi wa malamin tambaya, ghaira ha'ibin, ba yana cikin tsoro ba, wala munqabidin, ba yana cikin ainihin wato daddanke jikin shi yana ja da baya ba. Wa annahu yanbaghi lis-sa'ili an yarfaqa fi su'alihi, shi kuma ainihin wato mai tambayar in ya zo to ya tambayar tashi da kula da ladabi, Kai yayi tambayar da galatsi ko kuma da rashin ladabi. Jama'a, kun fahimta? Kai malami, in wani ya ɗaga hannu yana da tambaya, to ya za ka jawo shi jika, ya za ka buɗe mai yanayi ya yi tambayar? To babu laifi akan haka, ana neman ka kai haka. Ina fata an gane. Domin sakin fuska da wannan bako ya gani, shi yasa ya matso ya matso, gashi har ya taho jikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ومنها أنه ينبغي للعالم إذا سئل عما لا يعلم أن يصرح بأنه لا يعلم، ولا يكون في ذلك نقص في مرتبته، بل يكون ذلك دليلا على مزيد ورعه. قاله النووي رحمه الله تعالى. Har yau wannan hadisi ya nuna mana in aka yi wa malami tambayar abin da bai sani ba, ya fito ƙarara ya ce bai sani ba, wannan ba zai naƙasa darajar shi ba, sai dai wannan ya zama dalili akan nuna ɗaukaka ta taka tsantsan ɗin shi. Wannan yana nuna kenan ran da duk muka ji an yi mai tambaya kai tsaye ya ba da ansa, dalili ne akan ya sani kenan, tunda in bai sani ba yana cewa bai sani ba. Kaga za mu samu yaƙini duk ran da muka ji yana ba da ansa, to mun san yana da cikakken ilimi a kai, domin an yi mishi tambayar da bai sani ba zai ce bai sani ba. Ba abin kunya ba ne, sai dai shi ɗan ne yake zuwa ya sawwala maka cewa in ka ce baka sani ba, to ai kuma girman ka zai faɗi. Shahararren abu ne a cikin tarihin Imam Malik, ko da muqaddimar Tanwirul Hawaliki, sharhin Muwatta na Suyuti na al-Imam Malik, in ka duba za ka samu Imam Suyuti ya kawo waɗannan irin maganganu. Mutanen Yaman suka rubuto tambayoyi 40, Imam Malik ya amsa kamar guda shida, guda 34 ya bi baya da cewa bai sani ba. Suka ce to kamar ka in bai sani ba, waye kuma za a je a tambaya? Ya ce ba matsala, sai ku je ku ce wa mutanen da suka aiko ku, Maliku ɗin ya ce bai sani ba. Suka ce ala gafata malam, to ai manyan malaman gari ne da ɗalibai suka haɗu aka aiko mu tun daga Yaman mu taho gurinka, don babu wanda zai iya amsa mana, aka ce a taho wurinka. Cikin 40 shida kawai, ya za mu da 34? To sai Imam Malik sai ya fahimci kamar wannan yana neman ya ƙura shi ne ga dole sai ya amsa ko bai sani ba. Sai ce idan ka je ka ce ka tambayi Maliku, Maliku ya ce bai sani ba, ka faɗa wa ɗanka, ɗanka ka ce ya faɗa wa jikanka, jikanka ka ce ya faɗa ta taɓa kunnenka, har abada a gaji wannan magana cewa sa'altu Malikan faƙala Malikun la adri. Magana ta shiga tarihi cewa na tambayi Maliku, Maliku ya ce bai sani ba. Yace ba abin kunya ba ne. Don haka jama'a, malamai suka ce na daga cikin alamar tsoron Allah'r malami ko mai fatawa a ji yana cewa bai sani ba ga abin da bai sani ba. Wannan dalili ne na tsoron Allah shi. Wa minha ma qalahu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala: maqsud hadha as-su'ali kaffu as-sami'ina an as-su'al. Sannan na daga cikin fa'idojin da muke ɗiba a cikin wannan hadisi shine dalilin da ya sa aka yi wannan tambaya ta cewa mala'ika Jibril tambaya Annabi yaushe ne tashin duniya. A nan mala'ika Jibril ya san babu amsa, to me yasa yi tambaya? Ya yi ne don a hana masu ci gaba da yin wannan tambaya, a kare su daga su daina yin wannan tambaya an wakati sa'a game da cewa yaushe ne tashin duniya, li'annahum qad aktsaru su'ala anha, saboda sun yawaita yin ainihin wato tambayoyi game da ita tashin ainihin duniya din, kama warada fi kasirin min al-ayat, kamar yadda hakan ya zo a cikin ayoyi da yawa, wal ahadith, kuma hakan ya zo a cikin ainihin hadisai da yawa. Falamma hasula al-jawab bima dhukira huna, yayin da amsa ta samu a nan na cewa ban san lokacin da za a yi tashin kiyama ba, to hasulal ya'as an ma'rifatiha, shikenan kowa ya ɗeba tsammani kenan game da babu yadda za a yi a san da za a yi tashin kiyama. To kun ga a nan abin da ake so a nuna maka, tambayoyin da mala'ika Jibril ya zo yi nau'i biyu ne rage. Akwai tambayar da yake ya san Annabi ya santa, kuma za a faɗi ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama don jama'a su sani su ƙaru. Su ne tambayoyi game da menene musulunci, menene imani, menene ihsani, mecece kaddara. An fahimta? Amma tambaya game da tashin alkiyama ya yi ta ne domin jama'a su ji kat bai sani ba. Eh, to tunda bai sani ba, daga ran nan a ɗeba tsammani A daina ainihin ci gaba da yin tambayar. Bi khilafil as'ilatil madiya, sabanin sauran tambayoyin da suka gabata. Fa innal murada bi istikhrajul ajwiba, domin manufar da ta sa aka yi su ita ce manufar a fitar da amsoshin waɗannan tambaya, da ya ta'allama hasami'una, domin masu sauraron wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallama su koyi abubuwan da zai jawabi, wa ya'lamu wa ya'malu biha, kuma su yi aiki da waɗannan amsoshin da za a ba su. Wa nabbaha bi hadhihi al-as'ila an ala tafsil ma yumkin ma'rifatuhu mimma la yumkin. A cikin waɗannan tambayoyi nau'i biyu da muka ji, mun fahimci kenan ya faɗakar cewa daga ciki akwai matsalolin da zai yi a san amsarsu, su ne: me musulunci? Mun ji. Menene imani? Mun ji. Menene kyautatawa? Mun ji. Akwai kuma tambayoyin da ba zai yi a san amsarsu ba, shine yaushe za a san tashin alkiyama? Wannan kuma babu ainihin amsa a kai, sai dai kowa ya ta shiryawa da gwargwadon yadda alamomin suke bayyana. Wa minha ma qalahu Ibn al-Munayyir rahimahullahu ta'ala fi qawlihi yu'allimukum dinakum dalalatun ala anna as-su'al al-hasan yusamma ilman wa ta'lima, لأن جبريل عليه السلام لم يصدر منه ولم يصدر منه سوى السؤال، ومع ذلك فقد سماه النبي صلى الله عليه وآله وسلم معلما. Wani babban malami mai suna al'imamu Ibn al-Munayyir, haka ake karantawa, ka kiyaye, akwai kuma Ibn al-Munir, to amma wannan Ibn al-Munayyir, al'imamu Ibn al-Munayyir, Allah Maɗaukakin sarki gafarta mishi, ya ce wannan ainihin fa'idar ta tambayoyin nan da mala'ika Jibril ya yi dalili ne akan cewa kyawawan tambayoyi da za a zo a yi wa malami masani, to su kansu waɗannan tambayoyin ana kiransu ilimi kuma ana kiransu karantarwa. Ba don kuma ba saboda Jibrilu tambayoyi kawai yayi. Jibrilu ya ba da amsa, ya yi wani jawabi? Tambayoyi yayi. Amma tare da haka daga ƙarshe sai Annabi ya ce wannan Jibrilu ne ya zo ne a matsayin malami ya karantar da ku al'amarin addininku. Ashe da a ce za ka yi wa malami tambaya, ala gafata malam, ina hukuncin kaza, kai ka san abin amma kana son wasu su san abin ne, wannan tambayar ita kanta da kai karantarwa kai. Ina fata an gane. Wa qad ishtahara qawluhum husnu su'ali nisful ilmi. Shahararriyar magana ce a cikin masu ilimi cewa suna cewa kyakkyawar tambaya to rabin ilimi ce. Wa yumkin an yu'khadha min hadha al-hadisi wa li'anna al-fa'idata fihi ko in banat ala su'ali wal jawabi ma'an. Yace dan haka za a iya cire wannan amsar, ainihin wato wannan magana ta cewa husnul su'ali nisful ilmi, kyakkyawar tambaya ko kyautata tambaya rabin ilimi ce, ita ma ba a iya cire ta a wannan hadisi. Ta ina? Sai ce domin waɗannan fa'idojin da aka samu a hadisin nan sun ɓuɓɓugo ne sakamakon tambayoyin da amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Wallahu ta'ala alam bisawab wa ilaihi al-marji wal ma'ab. To bayan nan sai kuma malam ya fara tattaunawa dangane da al-mas'alatu rabi'a fi itmam al-bahth al-muta'alliq bi tafsir al-ihsan. Bayani dangane da ihsani, in ba ku manta ba a karatunmu da ya gabata mun tattauna me ake kira ihsani, kyautatawa. Muka kawo wasu misalai dangane da haka. To ga wasu maganganu da al-Imam Ibn Hajar ya yi su a cikin Fathul Bari. Malam ya ce qala fil Fath, Ibn Hajar ya faɗi cikin Fathul Bari ya ce dalla siyaqul hadith ala anna ru'yata Allah fi dunya bil absar ghairu waqi'a. Wannan hadisin dalili ne akan cewa ganin Allah a nan duniya da idanuwa, ido biyu, to ba zai yiwu ba. Ina aka fahimci haka? Kalmar da ta zo cikin hadisin me ya ce? Al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ihsani shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi. Sai ce kamar kana ganin shi. To sai ce fa in lam takun tarahu, Domin in kai baka ganin shi, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. Yanzu abin da mafhumi fahimtar wannan hadisin take nunawa, a nan duniya kai baka ganin Allah, amma shi yana ganin ka, to kullum ka ci gaba da kyautata ibada tun da shi yana ganin ka. Ko kun fahimta jama'a? Sai ce to kaga da wannan abin da hadisin ya nuna, za mu fahimci cewa ganin Allah ido biyu da idanuwa kuru-kuru a nan duniya ba zai yiwu ba. Wa amma ru'yatun nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fa dhaka li dalilin akhar, wa qad sarraha Muslim fi riwayatihi min hadisi Abi Umama radiyallahu anhu biqawlihi sallallahu alaihi wa alihi sallama: wa'lamu annakum lan taraw rabbakum hatta tamutu. Dangane da ganin annabi ga Allah fa, shin ko annabi ya taɓa ganin Allah a nan duniya? Malam ya ce waɗannan kuma akwai wasu dalilai daban da za a zo a tattauna a gaba, amma ingantacciyar magana ita ce a nan duniya annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai taɓa ganin Allah ba. Kuma a cikin hadisi gashi malam ya ishara cewa shi kanshi hadisin a nan cikin Sahihu Muslim yake, annabi ya ce: wa'lamu, ku sani da cewa ya jama'a, annakum lan taraw rabbakum, ba zai yiwu ku ga Ubangijinku ba hatta ta mutu, har sai kun mutu. Don haka ba a ganin Allah a nan duniya. Wanda duk da'awar ya ga Allah da ido biyu a nan duniya, to ya ƙirƙiri ƙarya ne. Ina fata an gane. Qala jami' afa Allah ta'ala anhu: ru'yatu nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama لربه يقظة ببصره مسألة اختلف فيها، وسيأتي تحقيق الخلاف في ذلك في محله مع ترجيح القول بعدمها لقوة أدلته. Malam ya ce dangane da ganin annabi ya ga Allah ko bai ga Allah ba, ya ce wannan wata mas'ala ce wadda malamai sun yi maganganu a kai. Yace amma in Allah ya so za a zo a tantance magana a nan gaba, sai dai kasancewa bayan an tantance maganar za a tabbatar maka da cewa ba zai yiwu, ai bai yiwu ba, bai yiwu ba annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ga Allah ba. Wato Allah yana iya mai da abin ya zama ya yiwu, abu ne mai sauƙi a wurin Allah, amma hakan ba ta faru ba, annabi bai ga Allah ba. Me yasa? Saboda ƙarfin dalilan da za a zo a gabatar insha Allahu ta'ala. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To ya yi dogayen maganganu dangane da abin da ake nufi da ihsani, waɗanda ya ɗibo daga Ibnu Hajarin, daga manya-manyan malamai. To Allah Maɗaukakin sarki da ya taimake mu. Wato shi ihsani shi ne yake jagoranci a cikin duk wata ibada da kake yi. Ita ce duk abin da kake yi, abin da ake so shine ka kyautata shi. To wannan kyautatawar ma'anarta shine ka yi saboda Allah. Duk abin da kake in ka yi shi saboda Allah yadda Allah ya ce, shikenan ka kyautata shi, to ka yi ihsani din. Ina fata an gane, ka yi shi saboda Allah kuma yadda Allah ya ce, to ka yi ihsani. المسألة الخامسة اختلاف أهل العلم في معنى قوله أن تلد الأمة ربتها. Sa'annan sai kuma mas'ala ta ainihin biyar ita ce saɓanin da malamai suka yi game da menene ma'anar cewa baiwa za ta haifi uwar gijiyarta. Ina fata an gane. قال الحافظ رحمه الله تعالى في الفتح: وقد اختلف العلماء قديما وحديثا في معنى ذلك. قال ابن التين: اختلف فيه على سبعة أوجه فذكرها، لكنها متداخلة، وقد لخصتها بلا تداخل، فإذا هي أربعة أقوال. ابن حجر yake cewa dangane da mas'ala akan me ake nufi da baiwa ta haifi uwar gijiyanta, wani babban malami mai suna Ibn Tin ya ce maganganu ne wajen guda tara malamai suka yi. Ibn Hajarin ya kawo waɗannan maganganu guda tara, sai ya ce amma wasu maganganun suna zama iri ɗaya da junansu, suna shiga juna, don haka ya matse maganganun da kaf ɗinsu guda huɗu ne. Al'awwal, maganar farko, qala al-Khattabi: ma'anahu ittisa'ul Islami wastiladu ahlihi ala biladi shirki واستيلاد أهله على بلاد الشرك وسبي ذراريهم، Fa idza malaka ar-rajulu al-jariya wastawladaha kana al-waladu minha bi manzilati rabbiha li'annahu walad sayyidiha. Qala an-Nawawi wa ghayruhu innahu qawl al-akthar. Maganar farko ita ce cewar baiwa ta haifi uwar gijiyarta, ma'anarta shine musulunci ne zai ɗaukaka, ya samu faɗaɗa, ya cinye garin mushrikai, a kamo matansu a mai da su kuyangu da ƙwaraƙwarai, har in mutum ya mallaki baiwa ta haifa mishi ainihin ɗa, to kaga wannan ɗan a matsayin ubangijinta yake, saboda shi ɗan mai gidanta ne. An fahimta? To wannan maganar Nawawi ya ce ita ce fassarar da mafi yawancin malamai suka yi. Kun ji magana ta farko kenan. Malamai suka tsaya aka yi ta dogon sharhi a kanta, sai kuma malam ya ce asani, magana ta biyu, an tabi'a as-sadatu ummahati auladihim wa yaksiru dhalika fayatadawalu al-mullak al-mustawlada hatta yashtariha waladuha wa la yash'uru bidhalika. Aka ce abin da zai faru shine a lokacin nan mutane za su ta ainihin wato samun kwarakwarai, su ta samun bayi, kuma suna haihuwa da waɗannan bayin, sai kuma su rinka kama waɗannan matan da suka yi wa ciki suka haifa musu ‘ya'ya a matsayin bayi suna ainihin siyarwa, har ya zama a siye ta a kai nan, a siyar da ita can, a dawo da ita nan, har a waye gari wata rana ɗan da ta haifa ya zo ya siye ta. To a wannan lokaci sai ya zama ma'anar an talidal amatu rabbataha, sai ya zama ita baiwa ce amma ita ta haifi mai gidanta. Kun ji fassara ta biyu. Nan ma an yi dogayen maganganu waɗanda malamai suka tattauna. Bayan haka sai ya ce as-salis wa huwa min namtin ladhi qablahu. Qala an-Nawawi wa la yahtassu shira'u al-walad ummuhu bi ummahati al-awlad, bal yatasawwaru fi ghayrihinna bi an talida al-amatu hurran min ghairi sayyidiha bi wat'i shubha aw raqiqan bi nikahin aw zina, ثم تباع الأم في الصورتين بيعا صحيحا وتدور في الأيدي حتى يشتريها ابنها أو ابنتها. ولا يعكر على هذا تفسير محمد بن بشر بأن المراد السراري لأنه تخصيص بغير دليل. Wannan magana ita ta uku ta so te kama da waccan, amma ita ba a ƙayyade ta da bayi ba. A'a, ta iya yiwa baiwacce, ta iya yiwa ba ainihin baiwar ba ce, saduwa ce za ta faru, saduwa irin ta shubuha ko kuma ainihin saduwa ta zina ko wani al'amari makamancin haka wanda zai iya kaiwa har a siyar da ita wannan mata, sai kuma ainihin a dawo mallaka te mallaka, mallaka te mallaka, har ya zama shi ɗan da ta haifa ya dawo ya siye ta. Menene bambancin wannan da wancan na farko? Wannan ya haɗa da baiwar da kuma wadda ba baiwar ba, amma daga baya sai ta dawo ta faɗa cikin ƙangin bauta. Shine mace ce wani ya zina da ita, ta cikin shege, da ta cikin shege daga baya juyin juya hali ya sa har aka yaƙi kuma ta zo ta faɗa cikin bayi. Da aka juya sai kuma aka je aka sai da ita, daga ƙarshe har ɗancan da ta haifa, kun ga a san da ta haife shi ita ya ce, shi ma kuma ɗa ne, sai dai ɗan zina. To amma a yau kuma gashi ta dawo hannun shi ta hanyar ya siyo uwarta, ai uwar shi, a halin bai sani ba. Ina fata an gane. Kun ji fassara ta uku da malamai suka bayar. Arrabi, fassara ta huɗu, an yaksura al-uquq fil aulad. Aka ce zamani ne zai taho ƙarshe sai 'ya'ya su yawaita saba wa iyaye. Fa yu'amilu al-waladu ummuhu mu'amalata sayyid amatahu, sai ɗa ya rinka ainihin wato yi wa uwarshi mu'amala irin mu'amalar da mai gida yake wa baiwar shi. Kaga baiwarka zaka iya gaura mata mari, zaka iya aikenta, zaka iya sa mata kaza, shikenan. Ƙarshen zamani zai zo ‘ya'ya za su rinka wa iyayensu irin wannan. Ɗa ya ɗaga hannu ya daki uwarshi, ɗa ya sanya uwarshi ayyuka ayyuka na ƙasƙanci da makamantan haka. Kun ji fassara ta huɗu kenan. Ina fata an gane.
Min al-ihana bisabbi, ya rinka zagin uwarshi yana wulaƙanta ta, wa yana dukanta, wal istikhdam, yana ainihin wato sanya ta tana aikace aikace. Fa utliqa alaihi rabbuha majazan, sai aka kira shi a matsayin ubangijinta a matsayin majazi lidhalika, aw al murad bir rabbi al murabbi fa yakunu haqiqa. Na fata an gane. Ma'ana abin da wannan magana take nufi shine duniya za ta rikice din har 'ya'ya su rena iyayensu. To in haka ta faru dalili ne akan alamar tashin alkiyama. Ina fata an gane. Qala al-hafiz, sai Ibnu Hajar ya ce wa hadha awjuhul awjuh indi li umumi. Kun ga sai Ibnu Hajar ya ce wannan na ƙarshe ɗin nan na huɗu ko, ya ce daga cikin fuskokin guda huɗu shine yafi zama daidai a wurina, ba dan kuma ba saboda shi ya tattaro gaba ɗaya. Don me? Ya bautar da uwar shi, kuma ya waye gari ya naɗa kanshi ya zama mai gida a kanta, hakikatan kuma ita ta haife shi. Sai ce wa li'anna al-maqam yadullu ala anna al-murad, kuma ai inda wannan magana ta zo a cikin hadisin tana nuni ga cewa halatun takunu ma'a kauniha tadullu ala fasadil ahwali mustaghribatan. Wani hali ne da za a shiga a duniya wanda halaye za su ɓaci kuma a rinka ganin baƙin abubuwa. Idan a ce misali bawa, ai ɗa yana da bawa baiwa ya mata ciki har ta haihu, daga ƙarshe shi wancan mai gidanta ya kama ta ya siyar, har aka waye gari juyin juya halin kasuwanci ya sa wannan ya zo ya ɗan ya zo ya siye ta. Wannan abin bai cika zama baƙo ba, don wannan zai iya faruwa ko a yaushe. Ko an fahimta jama'a? Amma halin da ‘ya'ya za su rena iyaye har su rinka dukansu suna zaginsu suna bautar da su, wannan halin shine musulunci bai sani ba. Kuma wannan abin shine in ya faru to dalili ne na ɓacin duniya. Na haka Ibn Hajarin ya ce wannan fassarar ta fi zama daidai a wurin shi. Ina fata an gane. Sannan ya ci gaba da kawo dalilai akan ainihin haka. Sannan sai ce almas'alatu sadisa fi takmili ma sabaqa min mabahith al-qadri, sai kuma kammala bayanai da suka gabata dangane da mas'alolin qaddara. Inda kuma ta ba mun dan fara tattauna bayani dangane da mas'aloli akan qaddara. Qala al-imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharhihi, al-imam an-Nawawi Allah madaukakin sarki ji kanshi ya faɗi a cikin sharhin Sahihu Muslim ya ce, wa'alam, ka sani ya kai mai karatu, haka ya kai mai saurare, kai ma ka ji, anna mazhaba ahli al-haqqi isbat al-qadri, mazhabar malamai mutanen kirki waɗanda suka tsayu akan gaskiya ita ce tabbatar da ƙaddara cewa gaskiya ce. Wa ma'anahu, ma'anar tabbatar da cewa ƙaddara gaskiya ce, annallaha tabaraka wa ta'ala qaddara al-ashiya'a fil qidam, Allah madaukakin sarki ya ƙaddara dukkanin abubuwa tun dama can. Wa alima subhanahu annaha sataqa'u fi awqatin ma'luma indahu azza wa jal, kuma Allah da kanshi ya san waɗannan abubuwa za su faru a lokutan da su lokutan sanannu ne a wurin Allah. Wa ala sifatin makhsusa, waɗannan abubuwa kuma za su faru ne a bisa wasu siffofi na musamman. Fahiya taqaw ala hasabi ma qaddaraha azza wa jalla, dan haka waɗannan abubuwan za su faru ne a bisa yadda Allah ya tsara su. Wa ankaratil qadariyatu hadha, to wannan magana ce qadariyya suka yi inkari, wa za'amat, suka riya cewa annahu azza wa jalla lam yuqaddirha, Allah bai tsara komai daga cikin abubuwan da ke faruwa a cikin halittun shi ba, wa lam yataqaddam ilmuhu azza wa jalla biha, kuma ilimin Allah bai riga ya faruwa waɗannan abubuwan ba, Allah bai san za su faru ba. Wa annaha musta'anifatul ilmi, suka ce musta'anafatul ilmi, suka ce waɗannan abubuwan sanda suka faru lokacin ne shi ma Allah ya ainihin san su. Ai inna ma ya'lamuha azza wa jalla ba'da wuqu'iha, suka ce ai Allah ya san waɗannan abubuwan ne kawai sanda suka faru, amma kafin su faru shi ma bai sani ba. To kun ji aqidar qadariyawa. Wa kadhabu ala Allah, malam ya ce ƙarya suka yi wa Allah azza wa jalla. Ina fata an gane.
Wa jalla an aqwalihim al-batila, Allah ya ɗaukaku, ya fi ƙarfin maganganun nan nasu ɓatacce, ɓatattun maganganu, uluwan kabira, ɗaukaka wadda take babba. Wa summiyat hadhihi al-firqatu qadariyya, an kirayi waɗannan 'yan ƙungiya ne qadariyya, li inkarihim al-qadr, saboda musun ainihin ƙaddara da suke yi. Jama'a, kun ji waɗannan mutane, kun ji yadda bayani yake ko? Kun ga yanzu maganganun da nake ta faɗi tun muna muƙaddima ta jarhu wa ta'dil, kun ga maganganun sun fito. In ka ji a lokacin an ce rumiya bil qadari, an jefe shi da yana da aqidar ƙaddara, shine yana cewa Allah bai san abin da za a yi an jima ko gobe ko nan gaba ba, sai in abin ya faru ne Allah ike sani. To waɗannan mutane aƙida ce muguwa suka ɗauka suka maƙala wa kansu. Qala ashabul maqalat, malamai waɗanda ainihin wato suke bayani dangane da aƙidoji, minal mutakallimina, daga cikin ainihin wato malamai na ilmul kalami, na ainihin wato tauhidin mutakallima, suka ce: wa qad inqarabatil qadariyatu alqa'iluna bi hadha alqawl ash-shani' al-batil. Kace amma alhamdulillah, a yanzu irin waɗannan ƙadariyawa masu irin wannan mummunar maganar sun gama ƙarewa kaf, babu irinsu a duniya. Walam yabqa ahadun min ahli qibla alaihi, babu wani musulmi a yau da yake fuskanta alƙibla wanda yake da wannan aƙidar. Alhamdulillah, kun ga aikin malaman hadisi yayi kyau. Idan aka tayar da barna, kar ku shiru, kar ku ga yadda ta damalmale ku ɗauka ba za ta gyaru ba, ku bayyana. Ba lallai ne a lokacin da kuka bayyana bayanin ya tasiri a lokacin ba, ta yiwu nan gaba bayanin zai tasiri, amma rashin bayyanawa fa, to kun tabbatar da abin kenan. Dan aka tashi sai a ce to ai su Imamu wane, su malam wane suna nan, wannan aƙidar ta bullo, ba abin da suka ce. Sai wani ya ce shirin da suka yi dalili ne akan sun amince, ko kuma suna ganin abin babu komai dangane da shi. A ƙarƙashin wannan, malam yake cewa a yau babu sauran ire-iren waɗannan. Wannan bayanin Imamin Nawawi yana yin shi a zamanin shi ne fa, a cikin ƙarni na ainihin wato 8 ko ƙarni na 7, a cikin ƙarni na 7. An fahimta jama'a? Wasaratul qadariyatu fil azmanil mutaakhira. To yanzu zamunna na ƙarshe, yaya ƙadariyawa suka juye kuma? Karka ɗauka da aka ce sun ƙare akan waccan aƙida wai sun tuba ne gaba ɗaya. A'a, an samu evolution ne, an samu juyi ne, sai kuma suka juye, sai suka koma zuwa ga wata bid'ar, sai dai ta yi sassauci game da waccan. Ta'taqidu isbatal qadari, mutanen da ake cewa qadariyawa yanzu suna tabbatar da cewa eh, sun yadda da ƙaddara. To amma walakin yaquluna, sai dai ga yadda suke cewa: alkhairu min Allah, idan ka ga alheri ya faru to daga Allah ne, Allah ya kaddara, Allah ya nufa, Allah ya san abin zai faru, kuma shi ya halicce shi. Wa sharru, amma in kaga sharri ya faru to min ghairihi, to daga wani ne wanda ba Allah ba, ba Allah ne ya halicce shi ba, ba Allah ya tsara shi ba, Allah bai san da shi ba. Za ku ga abin ya ɗan yi sassauci ko? Eh, to amma a wurin malaman hadisi duk ɗaya ne. Idan ka tara fitsari kai alwala da shi, a wurin malamin fiqhu alwala ba ce ba ko? To in ka ɗibo gofi guda ka zuba a cikin ruwan Zamzam kai alwala, a wurin malamin fiqhu har yanzu bata canza ba. Yawwa, ina fatan ku fahimta da kyau. Waccan aƙidar ta cewa ba su yadda a ce Allah ya san abin da za a yi gaba ko an jima ko gobe ba, mun ji cewa aƙida ce ta kafirci. Sai aka ce to sun sassauta, sun ce na'am, idan alheri ne sun yadda Allah ya sani, amma in sharri ne zai faru to Allah bai san zai faru ba. Ba cinya ba, kafar baya. Har yanzu fa ina son ku gane sun ɗan rage ne a kalamance kawai da magana, amma a aƙidance a wurin malaman aƙida yadda aka kafirta waɗancan, waɗannan ma kafirta su za a yi. Ina son ku fahimta jama'a. A can suna nuna cewa Allah bai san komi da za a yi ba, ko alheri ko sharri, sai in ya faru.
A nan kuma suna cewa duk abin da yake alheri ne to Allah yana sane da shi kuma shi ya yi shi, amma duk abin da yake sharri ne Allah bai san da shi ba kuma bai san san da zai faru da yadda zai faru ba. Kenan yanzu in ka ɗauko musu misalin wannan maganar tasu kace yanzu kenan kuna cewa Allah ya san da halitta Annabi Musa da aƙidojin Annabi Musa na gari da wa'azin shi da Attaura, za su ce eh, domin Musa da wa'azozin shi da Attaura alkhairi ne. Kuna cewa kenan Allah bai san da Fir'auna ba, bai san zai faru ba, bai san shigantakar da zai ba sai da ya faru, za su ce maka eh. Me bambancin wannan aƙidar da wancan? Babu. Don haka a wurin malamai na tauhidi ingantacce har yanzu waɗannan mutane ba su tuba ba, sai dai magana ta canza ne kawai daga asalin yadda take. Shi yasa ne maka misali, mutum ne ya tara fitsari sai ya alwala da shi, sai malamin fiqh ya ce alwalarka ba te ba, sai je samo ruwan Zamzam kusan buta guda, sai ɗibo kofi guda na fitsari sai ya zuba a kan ruwan Zamzam ɗin nan kuma sai ya alwala. Har yanzu alwala ba te ba. Ko kun fahimta jama'a? To haka wannan shine haƙiƙanin abin da ya faru. Mutum ne ya ce shi baya cin naman kare, sai aka yanka kare a gidansu, shi kuma sai yanka ainihin kaza ko rago ko makamantan haka, amma sai aka haɗa a tukunya ɗaya sai aka dafa, da aka yi farfesu sai aka ware mai nashi da romo aka zuba mishi. Har yanzu a wurin malaman fiqhu ya ci kare. Ina fata an gane. Saboda haka ina son ku fahimta ne, wato malaman aƙida su in suka zo za su yi bayani su ce a yanzu ga yadda mutanen nan suka koma suna cewa, sai a ce har yanzu dai. Ko kun fahimta jama'a? Misali yanzu kamar ɗan Shi'a ne sai ce to shikenan ya daina kafirta su Abubakar da Umar, ya kuma daina zagin su, amma dai Abubakar ya murɗe gonar Annabi da ya mutu ya bar wa Fatima. Har yanzu dai fa ma zala. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ina fata an gane. Na'am, malamin tambaya kace ne? Na'am. Eh to babu laifi insha Allah. Rubutun ne yake yin shi ƙanana haka. Eh, na'am. To kun ji wannan jama'a, kun ji ƙarin bayani dangane da mas'alolin ƙaddara ko? To nan ma malam ya tattauna mas'alar mai ɗimbin yawa ƙwarai da gaske. Na? Na? Na. A'a, ai ba karatun abin nan ɗin muke. Sai ku koma shafi na 130 inda ya ce qala an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi ya ce wa qad tazaharat al-adillatu al-qat'iyyat min al-kitab was-sunnah wa ijma' as-sahaba wa ahli al-hal wal-aqd min as-salaf wal-khalaf ala ithbat qadar Allah subhanahu wa ta'ala. وقد أكثر العلماء من التصنيف فيه، ومن أحسن المصنفات فيه وأكثرها فوائد كتاب الحافظ الفقيه أبي بكر البيهقي نفات أنقان رحمه الله تعالى. وقد قرر أئمتنا من المتكلمين ذلك أحسن تقرير بدلائلهم القطعية السمعية والعقلية، والله أعلم. To ba kai ba ne ana ku shikenan an wuce mun iya abin da babu abin nan kenan. Al-Imam an-Nawawi Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi rahama yake cewa haƙiƙa dalilai sun zo waɗanda suke yanke na Alƙur'ani da Sunna da haɗuwar malamai daga cikin sahabbai da waɗanda da fatawarsu ake aiki a cikin malaman farko da waɗanda suka biyo bayansu, kaf sun haɗu akan cewa ƙaddara gaskiya ce ga Allah. Mun fassara me ake nufi da haka, cewa Allah shi ya halicci komai, shi ya tsara komai, shi ya san komai, shi kuma ya san abin da kowa zai yi da komai tun kafin a halicci wannan abu. Ya ce malamai sun yi rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa wanda yake mafi kyawun rubuce-rubucen su ne waɗanda al'imam al-Baihaqi ya yi akan haka. Al'imam Nawawi ya faɗi wannan magana babu shakka.
Ni kuma ina cewa mafi kyawun rubuce-rubucen da malamai suka yi akan haka shine abin da ya faru a bayan al'imamin Nawawi. Shi Nawawi yana cewa al'imamul Baihaqi. Al'imamul Baihaqi ya rubuta littafai al'asma wa sifat, ya rubuta littafin al'itiqad da sauransu. Amma littafi mafi kyau da aka rubuta dangane da mas'aloli na ƙaddara da tsayawa a warware su, a iyakar sani na, shine littafin Ibn al-Qayyim mai suna Shifa'ul Alil. Shifa'ul Alil. Wannan littafi, jama'a, mun yi tattali za mu kai shi wani wuri ne inda za mu zo da shi mu lakhasa bayani akan haka. Sai kuma makamancin shi da Sheikh Muhammad Hassan ya rubuta shi, wani babban malami mutumin ƙasar Masar. Sun tsaya sun yi bayanai dangane da bayanai keke da keke game da abin da ainihin wato ake kira kaddara. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To jama'a, kun ji waɗannan abubuwan. Na'am, na'am, game da ita ne? Eh, a'a, ai yanzu wannan kuma sai an zo ga fiqhu. Ana magana in ɗa ya siyo mace sai aka waye gari ainihin uwar shi ce. Wannan yanzu muna magana ne dangane da ƙoƙarin gano ma'ana hadisi. Wannan mas'alar da yake tambaya mas'ala ce fiqhiyya: shin wannan ciniki ya kullu ko bai kullu ba? Ya kullu, sai dai a shar'ance dole ne shi ya yantar da ita, domin bai halatta ɗa ya mallaki uwar shi ko uban shi a matsayin bawa ba. Amma ciniki tun da ya riga ya yi shi ya kullu. Don ka ce cinikin bai kullu ba kenan, to ya ɗauke ta ya mai da ita ta ci gaba da bauta kenan. Sai malamai suka ce a ciniki da ya siyo ta, ciniki ya kullu, to amma ci gaba da mallakarta a matsayin baiwar shi bai halatta ba, wajibi ne yanta ta. Ina fata an gane. المسألة السابعة، مسألة ترى، اعلم كسمي أن هذا الحديث أصل عظيم ودليل عميم يقطع دوابر أهل الأهواء المضلة وأرباب السفه والذلة من المعتزلة والمتكلمين الذين هم أذناب الفلاسفة الجهلة. ما yake ka sani da cewa wannan hadisi wato wani tushe ne babba kuma wani dalili ne wanda ya gama komai, wanda yake yanke duk wata son zuciya ɓatacciya da kuma waɗanda suke dawa. Jama'a, su ne suka dawo yanzu suka waye gari suka zama waɗannan mutanen da ake kira ƙadariya. An fahimta? Abu na farko game da mu'tazilanci tukuna shine duk wata siffa ga Allah sai su kore ta, sai su ce sami'un bila sam. Ba su yadda a ce Allah na ji, Allah na da gani, Allah duk wata siffa sai su ce ƙarya ce. Ku kiyaye, su suna ƙaryatawa ne, ba wai ta'awili ba, ƙaryatawa suke yi. Sannan su mu'tazila har wa yau sai su koma kuma suna ainihin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci alheri, ya yi alheri, yana gudanar da alheri, amma duk wani sharri ko mugun abu fa sai su ce wanda ya yi shi to shi ya halicce shi. Don haka a fakaice kenan suna tabbatar da cewa kuma akwai wani mahalicci banda Allah. A halin Allah kuma yana cewa a ilahun ma Allah, akwai wani Allah ne da za a bautawa sakamakon ya yi halitta banda Allah? Babu. A ƙarƙashin haka al-Imam al-Bukhari ya rubuta wannan littafi ɗaya tamkar da dubu, kana buƙatar ka same shi ka karanta, mai suna Khalqu Af'alil Ibad, halitta ayyukan bayi. Wane ne ke halitta ko ya halicci ayyukan bayi? Amsa ita ce Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku da ayyukan da kuke aikatawa. A ƙarƙashin wannan jama'a, waɗannan mutane mu'tazilawa aƙidarsu kuma can na farko ƙadariyarsu ta yi daidai da falasifa. Waɗannan kuma fa su kuma aƙidarsu ta yi daidai da majusawa. Majusawa su kuwa dama aƙidarsu ita ce mahalitta biyu ne, mahaliccin alheri, ai mahaliccin haske da mahaliccin duhu. Sai su ce in ka ga duhu to Allahn shi daban, in ka ga haske to nashi Allah daban. Su ne Allah yake wa raddi a Qur'ani yake cewa wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn.
Allah ya ce kar ku ɗauki alloli biyu. Su suna cewa mahalicci biyu ne, mai halitta alheri da mai halittar sharri, mai halittar duhu da mai halittar haske. To waɗannan mutane jama'a har yanzu dai kun ga ɓata suke ciki kenan. Malamai sun rubuta littafai da yawa a kansu. In ba ku manta ba, akhbaru Amr ibn Ubaid ibn Bab al-Mu'tazili, wani mutum da al-Imam ad-Daraqutni ya wa raddi. Mun zo da wannan littafi muka ce ga wani kasurgumin wanda muka yi ta karantawa a cikin Sahihu Muslim, ana cewa a yi hankali da wannan Amr dan Ubaid, a yi hankali da Amr dan Ubaid. Al-Imam ad-Daraqutni sai da ya rubuta littafi sukutun da guda akan shi. Wannan mutumin yana da aƙidar ƙadariyanci da kuma mu'tazilanci. Ɗaya kenan. Na biyu, al-Imam Darimi ya rubuta littafi Ar-Raddu alal Jahamiyya. To jahamawa su kuwa, su kuma ɓurɓushin waɗannan mu'tazilawa ne. Su da suka zo sai suka ce a jimillance sun yadda a ce Allah yana da siffa, amma kuma duk siffar da suka ji cewa tana ba da labarin wasu abubuwa da ƙwaƙwalwarsu ta kasa ɗauka, sai su ce a yi ta'awili. Misali, Allah a sama ike, sai ce a'a, Allah na ko'ina. To duk mutumin da aka ce mishi Allah a sama yake, ya ce ya yarda, wannan musulmi ne ahlus sunna, saboda mai Qur'ani da hadisi da ijma'in malaman farko da waɗanda suka biyo bayan su duk sun tafi akan haka. To amma duk mutumin da aka ce mishi Allah a sama yake, ya ce a'a, Allah na ko'ina, to wannan mutumi ba jahame ne. Duk mutumin da aka ce mishi Allah zai zo a ranar alkiyama saboda Qur'ani ya faɗi, sai ya ce a'a, ba Allah ne zai zo ba, al'amarin shi ne zai zo. Duk mutumin da aka ce Allah na sauka ƙarshen dare saboda ga nassoshin hadisai, sai ya ce a'a, ba Allah ne ke sauka ba, rahama shi ce take sauka, to wannan mutum ba jahami ne. Ina fata an gane. Gashi nan al-Imam Darimi ya rasu hijira na da 280, hijira na da 280, yau kusan shekara 1100 da wani abu da rasuwa. Ya rubuta Ar-Raddu alal Jahamiyya. Ina fata an gane. Haka nan ya zo ya rubuta raddi ga shugaban jahamawan zamanin shi, Raddul Imam Darimi Usman ibn Sa'id ala Bishr al-Muraisi al-Anid. Akwai Bishr al-Muraisi, wani mutum mai tsaurin ido game da yada wannan aƙida. Al-Imam Darimi ya rubuta littafi ya rugu-rugu da wannan aƙidar tashi. Saboda haka jama'a, waɗannan aƙidojin da gwargwadon yadda zamani ya taho, a cikinsu sai a samu wani sai da'awar cewa ya yi karatu, sai ya ƙirƙiro wasu abubuwa da nufin wai yana ƙoƙarin ya sassauta ko ya gyara. Garin haka shi kuma sai sake faɗawa wani abin da ya gudata. Misali yanzu mutanen da ba a ce musu yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana sama da hannunsu, sai mutum ya ce a'a, ka a ce hannun Allah, dan aka ce hannun Allah an siffanta Allah da wata siffa wadda halittu suke da ita, ita ce hannu. In ka ce mishi ya ba a ce, sai ce a ce ƙarfin Allah yana sama da hannunsu. Sai a ce ab, ƙarfin halittu ba su da shi? Amsar ita ce halittu suna da ƙarfi. To abin da ka sake, abin da ka kauce ka sake faɗawa. Don haka abin da yake daidai, idan Allah ya ce yana da hannu sai ka ce yana da hannu, amma kar ka ce hannun irin na wani. Fala tadribu lillahi al-amsal, laysa kamithlihi shay'un walillahi al-masalul a'la. Kar ka kwatanta hannun, kar kuma ka ce babu hannun, sai ka ce akwai hannun. Naka ce wani iri, sai ka ce wanda ya dace da girman zatin shi. Shikenan sai ka ja bakin kai shiru. Amma in ka ƙaryata, ku kiyaye, in ka ƙaryata ka zama ba mu'tazili, in kai ta'awili ka zama jahami, in ka tabbatar ka zama musulmi ahlus sunna. Shikenan, wannan ita ce ka'ida. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To kun ji wannan jama'a. Bayan wannan kuma malam ya tattauna wasu mas'alolin waɗanda su ma suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, amma kamar yadda kullum nake nusar da mu shine babu shakka karatun sharhi a wuri irin wannan da kuma ainihin wato yadda za ka yi in kai kaɗai ne ko kuma yadda za ka yi a gaban ɗaliban ilimi ya sha bamban insha Allah ta'ala. Don haka abin da muke fata, Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci abubuwan da ainihin muka karanta.
Za mu ci gaba da ainihin wato hadisi na gaba insha Allahu ta'ala a cikin doron Sahihu Muslim din. Na'am.
Wannan abin da kadariyawa din.
Na'am.
Wanda suka canza salo yanzu a cikin duniyar musulmi akwai su?
Akwai su. Akwai su. Wani na tambaya ne cewa waɗannan ƙadariyawa da suka canza salo yanzu akwai su a duniyar musulmi? Akwai su. Har rubuce-rubuce su ne. Nan muna da rubuce-rubucen su jibge. Ga suna a Najeriya ma nan da yawa. Galibi abin da kai kake tsammanin wai sai sun kiraye kansu da wannan suna, ba lallai su kiraye kansu da wannan suna ba. Amma galibi za ka ga a wurin haɗuwar aikin hajji ko umara nan ne za ka yi ta haɗuwa da irinsu, musamman kai ɗalibin ilimi ne. Galibi mutanenmu suna zuwa aikin hajji, hatta ɗaliban ilimi ɗin, saboda galibi ba sa tunkara inda ake zama da malamai. Wani ba zai taɓa sani ba. Amma duk wasu masu aƙidoji da kake ji, in ka je wurin aikin hajji za a gani. Duk wata bid'a da kake jin ana cewa ko kuma ga wani abu da wasu suke faɗi, in ka je wurin aikin hajji duk za a gani. Duk za a gani. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
A Najeriya ma akwai kaman?
Sosai kuwa, a Najeriya ga sunan burjik suna ta karatuttuka kuna ji. Wato matsalar shi ne ba a karantar da ahlus sunna maqalatul islamiyyina ba ne. Shi yasa in ka ji wani yana magana baka san wannan magana da yake faɗi me yake faɗi ba. Ina fata an gane. Amma inda an karantar da ɗaliban ilimi maqalatul islamiyyina wa ikhtilaful musallina, na farko za a karantar da kai ingantacciya aqida, sai a ce maka a wannan babin to ga waɗanda suka saba. Misali a babul asma'i was sifat sai a ce maka na farko akwai ƙadariyawa. Ƙadariyawan farko ga yadda suke cewa Allah bai san komai da za a yi anjima ko gobe ba. Ƙadariyawa da suka sauko na biyu sai suka koma suka zama mu'tazilawa, su kuma cewa suke Allah bai da wata siffa gaba ɗaya. Da suka sake yo ƙasa sai suka zama jahamawa, su ne waɗanda suke ta'awilin siffofin Allah. Shikenan sai a jawo mutum sai ka ji an ce Allah a sama yake, sai ce a dan me za a ce Allah a sama yake? Shikenan sai ka ji ya fara bayani, shikenan ba jahame ne. Shikenan, ina fata an gane. Ɗaya kenan. In aka taho magana yanzu misali ‘yan Kala Ƙato, yanzu ‘yan Kala Ƙato a babin fiƙihu, ‘yan Kala Ƙato mu'tazilawa ne, mu'tazilawa ne, haruriyawa kenan a babin fiƙihu. Idan ka kawo musu cewa Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, annabi ya fassara a hadisi, sai su ce a'a, da'una min hadha, rabu da mu, ba ruwanmu da wannan. A ce ba ruwanku da magana annabi, sai su ce wani ƙato ne ya faɗa. Shine ake ce musu ‘yan Kala Ƙato. Waɗannan mutanen su ne waɗanda suke cewa sun wadatu da Alƙur'ani, har suka ƙirƙiri hadisin ƙarya cewa annabi ya ce in har ka ji hadisi daga gare shi, gwada shi da littafin Allah, in ya yi daidai da Ƙur'ani ka ɗauka, in ya saba ka jefar da shi. Imam Suyuti ya rubuta littafi ya raga-raga da su, ya sanya wa littafin Minhajis Sunna, Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunna. Waɗannan yanzu su ne ‘'yan ƙalaƙato. Tahiya sai ce babu tahiya, in aka ce me yasa, sai ce ba ta a Ƙur'ani. Iqama sai ce ba ta a Ƙur'ani. To waɗannan mu'tazilawa ne amma ta ɓangaren fiqhu. Mace tana haila, yaya za ta yi sallah? Sai ce za ta yi. Sai ce me yasa? Sai ce Ƙur'ani cewa ya kawai ba za a sadu da ita ba, amma Ƙur'ani bai ce. To su ne aka zo koma ana kiransu ƙur'aniyuna, su ne a Najeriya ke kiransu ‘'yan Kala Ƙato. To ‘'yan Kala Ƙato kuma a Najeriya sai kuma suka ɗauko aƙidar ne, aƙidar khawarijanci tare da su, shine duk abin da musulmi ya yi na saɓan Allah sai su kafirta shi akai, kuma sai su halatta jinin shi. Shekara 30 su ne suka yi ta bi suna kashe musulmi a ƙasar nan da sunan suna kashe kafirai ne. So idan ka yi karatu a cikin maqalat almilal wal nihal, almilal wal ahwa'i da makamantan waɗannan, shine zaka ga waɗannan sai ka ga ka san su tsaf. Dan haka suna nan zankane a Najeriya, ba wai babu su ba ne. Ga suna ana sanya tafsiransu, ana sanya karatutukansu, ana sanya wa'azozinsu. Shi yasa akwai muhimmanci bayan an karantar da ɗaliban ilimi, ku kiyaye, kyakkyawar aƙida, sai kuma a ware musu ainihin darussa Akan alfiraqul islamiyya wal firaq ghairul islamiyya. Su ne a zamanin nan yanzu irin su wani professor mu Abdul Nasir Ghifari ya rubuta al-adyan al-mu'asira, al-adyan al-mu'asira, addinai na zamani, wal firaq al-mu'asira. Ga sunan duk ire-iren waɗannan kana buƙatar ka san su. Yanzu irin waɗannan da suke zuwa suna cewa ainihin wato a haɗe kai tsakanin musulmi da kiristoci, addini ɗaya ne, kaza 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 kaza, menene ake kiransu? Yan interfaith. Su ne yan wahdatul adiyan, cewa duk addini kawai ɗaya ne. To wajibi ne ka san su. Kar ka ɗauka wai malaman musulunci ba su yi magana a kansu ba, a'a. Ku tuna laccar da ne muku akan masoniya, Freemasons. Freemasons ga su nan birjik a Najeriya. Duk inda ka ga wani signboard na Rotary Club ko Lion Club, Freemasons ne. Ga su nan Rotary Club, Lion Club, ga su nan musulmi ne da kowa da kowa suna ciki. ‘Yan masoniya ne. Logo ɗinsu shine ido ɗaya, sai ga sun yi abu sai su yi hoton ido ɗaya. Duk abin da ka gan shi da ido ɗaya production ne nasu. So duk suna nan birjik, ba wai sai ka tafi da nisa ba. Galibi shine wato ana kasa suranta mana abin ne daga yadda zamantakewa mu take, sai a ɗauka a challa maka. Kamar yadda shekarun baya da an aka yi maganar habbatu sauda, sai a ce wani abu ne ake samo shi a Makka. Ashe gashi nan a gaban 'yan kolin mu ba a san shi ba ne kawai. Da aka je aka zo da habbatu saudan, sai tsofaffin mu suna cewa wannan bakin algaru ne. Ce wannan akwai ya ce gashi nan da Allah wurin 'yan koli shikenan. Ashe da ana cewa sai a Makka ake samo shi, ashe gashi nan duk 'yan koli suna abin nan. Haka matsalar take. Don haka duk waɗannan masu munanan aƙidoji da kake jin su ana karanta tarihinsu suna nan cike a ƙasar. Kana buƙatar in ka san ilimi ne shine sai ka rinka fahimtar yadda al'amura suke. Al-Imam Muslim ya ce haddathani Muhammad bin Ubayd al-Ghubari wa Abu Kamil al-Jahdari wa Ahmad ibn Abda qalu haddathana Hammad ibn Zaid am Matar al-Warraq an Abdullah ibn Buraida an Yahya ibn Ya'mara qala لما تكلم معبد بما تكلم به في شأن القدر أنكرنا ذلك. قال فحججت أنا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حجة، وساقوا الحديث بمعنى حديث كهمس وإسناده، وفيه بعض زيادة ونقصان أحرف. إمام مسلم يتي ما لبينا ميسونا محمد بن عبيد الغبري، haka ake karanta wannan suna al-Ghubari, ina fata an gane. Cikakken sunan shi Muhammad dan Ubaid dan Hisab al-Ghubari, mutumin ƙasar Basra ne. Da shi da ainihin ɗaya malamin Imam Muslim ɗin su biyu ne, wa Abu Kamil al-Jahdari. Abu Kamil al-Jahdari cikakken sunan shi Fudailu dan Husaini dan Talha. Abu Kamil shi ma mutumin ƙasar Basra ne. Waɗannan ainihin malamai guda biyu ka haɗa da malami na uku, Imam Muslim ya ce wa Ahmad ibn Abda, da Ahmadu ɗan Abda, su uku ƙalu suka ce haddasana Hammadu ibn Zaidin. Hammadu ɗan Zaidin ya karantar da mu hadisi. Irin yadda ake wannan riwayar ba wai a lokaci guda ba ne, ku kiyaye, Imamu Muslim ya zauna gaban su suka karantar da shi. A'a, ya karɓo daga wurin wannan malami na farko Muhammad dan Ubaidin, ya sake karɓowa daga malami na biyu Abu Kamil al-Jahdari, ya karɓo daga malami na uku Ahmad dan Abda. To da ya zo yanzu zai rubuta waɗannan riwayoyin, sai ga to ai waɗannan malaman nashi guda uku dukkaninsu sun samo ne a wurin malamin su guda ɗaya, shine Hammadu dan Zaidi. Don haka sai ambaci sunan malaman guda uku, sai ya ce dukkansu suka ce Hammadu dan Zaidin ya karantar da su daga Matarin al-Warraq an Abdullahi ibn Buraida an Yahya ibn Ya'mura ko Ya'mara. In ba ku manta ba mun ce mimun din ana iya mata damma, ana iya cewa Ya'mura, ana kuma iya cewa Ya'mara, ina fata an gane. Qala Yahya dan Ya'mar ya ce lamma takallama Ma'bad bima takallama bihi fi sha'an al-qadar, yayin da Ma'bad ya rinka faɗin maganganu dangane da al'amarin ƙaddara a Basra, an karna zalika, sai muka kyamaci wannan magana tashi muka yi musu, don yana cewa Allah bai san abin da za a yi gaba ba. Qala Wannan malami mai suna Yahya dan Ya'mar ya ce fa hajjajtu ana wa Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari, da ni da ainihin Humayd dan Abdurrahman al-Himyari sai muka tafi hajjatan, muka tafi aikin hajji. Wa saqul haditha, sai suka kwararo hadisin bi ma'ana hadisi Kahmasin wa isnadihi. Ma'anar hadisin da suka kawo su waɗannan malamai ta yi ɗaya da hadisin Kahmas. Hadisin Kahmas shine wanda muka gama karanta da sharhi. Haka kuma isnadin yayi ɗaya. Wa fihi, sai dai a cikin nasu ɗin ba'du ziyadatin wa nuqsanu harfin, an samu ƙari da kuma ragewar wani harafi. Wato abin da yake nufi da harafi a nan wasu jumloli, akwai yan wasu maganganu, wannan riwayar akwai ƙari, wannan akwai babu, wannan an rage, wannan haka. Ina fata an gane. Amma dai ma'anar tana komawa ga abu ɗaya a ƙarshe. Ina fata an gane. To wannan hanyar sai ka ce me yasa Imamu Muslim ya haka? A dama ɗabi'ar Imamu Muslim, kamar yadda tun da mun fara karatun littafin za mu iya ganin hadisi ɗaya Imam Muslim zai iya kawo mishi hanyoyi guda uku ko huɗu ko biyar ko makamantan haka a wuri ɗaya. Sai ya saba wa Bukhari, inda Bukhari ne yanzu yadda ya kawo waccan a nan, wannan ruwa da muka gama karanta sai ɗauke ta kuma sai kai ta wani gurin. Amma shi Muslim zai tattara maka riwayoyin ne gaba ɗaya wuri guda. To in ya gama ba za ka sake jin su kuma a cikin littafin ba. وحدثني محمد بن حاتم حدثنا يحيى بن سعيد القطان حدثنا عثمان بن غياث حدثنا عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر وحميد بن عبد الرحمن قال لقينا عبد الله بن عمر فذكرنا القدر وما يقولون فيه، فاقتص الحديث كنحو حديثهم عن عمر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وفيه شيء من الزيادة وقد نقص منه شيئا. Wannan hadisin ma irin wancan ne, Imam Muslim ya kwararo isnadin shi har zuwa kan Yahya dan Ya'mar da Humayd dan Abdurrahman. Qala, suka ce laqina Abdullahi ibn Umara, mun haɗu da Abdullahi dan Umar sahabi, fa zakarna al-qadara, muka ambaci bayani dangane da aqidar qaddara, wa ma yaquluna fihi, da kuma abubuwan da mutane suka fara faɗi game da qaddara. Faqtassa al-hadisa, wannan malami Muhammad dan Hatim sai ya kwararo hadisin ka nahawi hadisihim, kamar yadda waɗancan malaman nawa da na gabatar suka kawo nasu, su ma dai gaba ɗaya shi ma an Umara, daga Umar, an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa fihi, a cikin riwayar wannan malamin mai suna Muhammad dan Hatim din, shay'un min ziyadatin, akwai ɗan ƙari, wa qad naqasa minhu shay'a, kuma ya ɗan rage wani abu daga nasu lafazin. Kar ka ji an ce ya ƙara ko ya rage ka ɗauka wai shine ya ƙara ko ya rage. A'a, haka ya ruwaito, su kuma waɗancan haka suka ruwaito. To kai ne in ka zo ka haɗa sai ka ga to a ciki wannan ya ce wa iqamus sala, wannan kuma ya ce wa iqamus salatil mafruḍa. Kai ne zaka ga ƙari, kai ne kuma zaka ga ragin, amma shi kowa ya ruwaito abin da ya samu ne. Kamar 'yan jarida ne masu ɗauko rahoto sai ce an yi girgizar ƙasa mutum 70 sun rasu. Bayan kwana biyu sai ka ji wani ɗan jarida ya ce mutum 110. To a lokacin da wancan yake cewa mutum 70, abin da ya samu kenan. Lokacin da wannan yake cewa 110, to shi kuma abin da ya samu kenan. To kai in ka zo ka haɗa sai ka ce to ma'anar magana ɗaya ce, ita ce an yi girgizar ƙasa a wuri kaza ranar kaza kaza kaza, amma wane ya ce mutum 70 suka rasu, wane ya ce 110. Shi ne kawai. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To bayan da ainihin al-Imam Muslim ya kawo wannan sai ya ce wa haddathani Hajjaj ibn Sha'iri haddathana Yunus ibn Muhammad haddathana al-Mu'tamir an abihi an Yahya ibn Ya'mar an ibn Umar an Umar an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bi nahwi hadithihim. Ina fata an gane. Imam Muslim ya ce babban malami na Malam Muhammadu dan Sha'ir, ina ta yi muku bayanin wannan dan dai ku fahimta. Asalin sunan malamin Hajjaj ibn Yusuf. To akwai sarki ne da ya ƙaurin suna a wurin malaman tarihi, ana ce mishi Hajjaju dan Yusuf. To kada Muslim ya zo ya ce haddasani Hajjaj ibn Yusuf, a ce a wannan azzalimi wannan kaza. To sai Imam Muslim ya ga An samu abin da su malaman hadisi suke kira al-muttafiq wal muftariq. Al-muttafiq wal muftariq shine mutane biyu ne mabambanta amma sunansu yayi ɗaya. Mutane biyu ne mabambanta amma sunansu yayi ɗaya. Kaga Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi, shi ma malamin Muslim sunan shi kenan Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. To da Imam Muslim ya ga haka, sai ya ga cewa to mahaifin malamin nashi Yusuf kuma ya shahara da waƙe. To Imam Muslim ya zo sai ya ce haddasana Hajjaj ibn Sha'iri, shikenan. Ko kun fahimta jama'a? Allah maraukakin sarki ya taimaka. Yace haddathana Yunus ibn Muhammadin haddathana al-Mu'tamir, Mu'tamir ya bada ainihin wannan labari an abihi, daga ainihin wato mahaifin shi, shi ainihin wato Hajjaj, wannan malami Mu'tamir, cikakken sunan shi shine Mu'tamir dan Sulaiman at-Taimi. To kaga da yace daga mahaifin shi kenan, yana cewa daga mahaifin nashi Sulaiman at-Taimi, an Yahya ibn Ya'mara, daga Yahya dan Ya'mar, an ibn Umara, an Umara, daga Abdullahi dan Umar, shi ko Abdullahi dan Umar daga Umar, Umar kuma an Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bi nahwi hadithihim. Umar ya ruwaito irin wannan hadisi, sai ya zama wannan riwayar ta Hajjaj ibn Sha'ir ta yi daidai da irin hadisin waɗancan malamai duk da aka gabatar. Ina fata an gane jama'a. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب جميعا عن ابن علية قال زهير حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أبي حيان عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير عن أبي هريرة قال. Wannan hadisin Imam Muslim ya samo shi daga babban malamin duniya kaf ta hadisi, don sai da ya karantar da dukkan waɗannan da kake jin sunansu, su Bukhari, su Muslim. Wato shi uba ne wannan a cikin ilimi. Ya karantar da ‘ya'ya, ya karantar da jikoki, ya karantar da tattaɓa kunnensu. Al'imamu Abubakar bin Abi Shaiba malami ne wanda Allah ya zuba albarka a cikin rayuwar shi. Da shi da Zuhairu ɗan Harbin suka karantar da Imamu Muslim wannan hadisi. Imam Muslim ya ce jami'an, dukkansu su biyun, an ibn Ulayya, sun karɓo wannan hadisi daga ainihin wato malam Ibn Ulayya. Na fata an gani. Shi ko malam Ibn Ulayya qala, yace to sai Imamu Muslim yace qala Zuhairun, kuji Zuhairu yace haddathana Isma'il ibn Ibrahim, Isma'ilu dan Ibrahim ya ainihin wato karantar da mu hadisi. To anan ya kamata a ɗan natsu da kyau, an fara samun wuraren da Imamu Muslim ya sha bamban da Imamu Bukhari. Wato Imamu Muslim duk wani bambanci da aka samu a cikin riwayar wannan da wancan sai ya ƙoƙarin bambance ta. Imam Bukhari ko in ya dubi bambancin ba shi da tasiri game da ma'ana hadisin, ya zo kawai sai tsallake ta. Malamai sun san haka, in sun gani sun san akwai bambanci, amma bambancin bai da tasiri ne, na haka da Bukhari ya zo sai ya haɗe. Abin da ya faru a nan ku duba, al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba ya karantar da Muslim wannan hadisi, Zuhairu dan Harbin ma ya karantar da Muslim wannan hadisi. Lafazin shine an ibn Ulayya, daga Ibn Ulayya. To cikakken sunan Ibn Ulayya shine Isma'ilu dan Ibrahim. To shi Abubakar ibn Abi Shayba sai ya ce an ibn Ulayya, ya ce an. Shi kuwa Zuhair fa sai ya ce haddathana Isma'ilu ibn Ibrahima. Ku kiyaye, wato ku duba, Zuhair malamin Muslim ne, shi da ya zo sai ya ce haddasana Isma'ilu ibn Ibrahima, Isma'ilu ɗan Ibrahima ya karantar da mu hadisi. Shi kuwa Abubakar bin Abi Shayba da ya zo sai ya ce an ibn Ulayya, daga ɗan Ulayya. Wane ne ɗan Ulayya ɗin? Shi ne dai Isma'ila ɗan Ibrahim. Ya shahara ne da ɗan Ulayya kawai. Cikakken sunan nashi yadda yake shine Isma'ilu ɗan Ibrahim ɗan Muqsim, amma an fi sanin shi da ɗan Ulayya al-Asdi. Ɗan Ulayya ɗin Wato ya zama mishi kamar wani laƙabi ne, kamar yadda aka san Ibn Hazmin da Ibn Hazmin, Ibn Taymiyya da Ibn Taymiyya, Ibn Abdulbarr da Ibn Abdulbarr. Amma can waɗannan sunayen da ake danganta su sunayen iyayen kakanninsu ne na can nesa. To amma sai shahara Ibn Taymiyya. In ga an ce Ibn Taymiyya sai ka ɗauka Taymiyar baba shi ce. In ga an ce Ibn Hazmin sai ka ɗauka Hazmin ɗin baban shi ne. In ga an ce Ibn Abdulbarr sai ka ɗauka Abdulbarr ɗin baban shi ne. Amma can kakanni ne na sama. To shi ma wannan ya shahara da Ibn Ulayya. To shi Abubakar bin Abi Shayba da ya zo sai ya ce wa Muslim haddasana Ibn Ulayya. Shi kuwa Zuhair da ya zo sai ya ce, ai sai ya ce Abubakar bin Abi Shayba ya ce an Ibn Ulayya. Zuhair kuwa sai ya ce me? Haddasana. To Imamu Muslim da ya zo ya ce waɗannan malaman nashi guda biyu dukkansu sun karɓo daga Ibn Ulayya, amma fa shi Zuhair cewa ya haddasana Isma'il ibn Ibrahim. To kun ga irin wannan tantancewar Bukhari baya yi, amma Muslim in ya zo to yana yin ta. To da irin wannan tantancewar ne malaman Maghrib irin su Baji, irin su Ibn al-Arabi da makamantansu sai suka ce Muslim littafin shi ya fi littafin Bukhari. Sai aka ce a'a, wannan ƙarin armashi ne kawai, amma baya nuna cewa wajen inganci da nagarta ya ƙara wa littafin daraja akan darajar inganci da nagartar littafin Bukhari. Amma dai wannan ya ƙara wa littafin armashi, amma inganci da nagarta littafin Bukhari ya fi. Wannan irin tantancewar da Muslim yake wadda Bukhari baya yin ta ba ta isa ta sa a ɗaukaka littafin Bukhari a littafin Muslim akan na Bukhari ba. Ina fatan kun gane. To sai yake cewa an Abi Hayyana, dukkaninsu sun karɓo wannan hadisi, wato shi Ibnu Ulayya ya ce ya karɓo wannan hadisi daga ainihin Abu Hayyana. Abu Hayyana ɗin cikakken sunan shi Yahaya ɗan Sa'idu ɗan Hayyana At-Taimi. Ina fata an gane. Mutumin ƙasar Kufa ne. Shi ko ainihin wato Abu Hayyana ya ce an Abi Zur'a ibn Amr ibn Jaririn, ya karɓo wannan hadisi daga Abu Zur'a ɗan Amr ɗan Jarir ɗan Abdullahi Albajali. Shi ainihin wato Jariru ɗan Abdullahi Albajali na daga cikin sahabbai waɗanda suka musulunta ƙarshe-ƙarshen rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To abin da ake ce maka a nan shine jikan shi ne ya ruwaito wannan hadisin, shine Abu Zur'a ɗan Amr, Amr ɗin shine ɗan shi. Ina fata an gane. Shi ko ya ce an Abi Huraira, daga Abu Huraira qala, Abu Huraira ya ce, wato wannan ya nuna kenan jikan sahabi ne ya ruwaito wani hadisi daga wani sahabi. Haka sahabban suke a lokacin. Kai sahabi ne, amma sai ka tura ɗanka wurin wani sahabi ya je ya ɗauko karatu, saboda abin da waɗannan sahabbai suka rayu a ciki wata ni'ima ce wadda in ba Allah ya so ka ba, ba za ka samu kanka a irinta ba. Shine ka rayu cikin mutanen da suke kaf manzon Allah ne malaminsu. Yo ba daraja ba ce a ce ka tsuguna gaban wannan, ka tsuguna gaban wancan, ka tsuguna gaban wancan, ya biya maka karatu. To don haka sahabban sai suka zama isu isu suna umarnin ƴaƴansu da jikokinsu, kai da muka je wane rinka biya maka karatu, kai wane za ka rinka zuwa biya wane karatu, su wane za su rinka zuwa ɗaukan ilimi a wurinka. Gashi nan jika ne ga Jariru ɗan Abdullahi Albajali, sahabi mai suna wa Abu Zur'a, shine ainihin ya ruwaito wannan hadisi daga sahabi Abu Huraira. Qala, shi kuwa sahabi Abu Huraira ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawman barizan linnasi, wata rana manzon Allah ya kasance ya ainihin bayyana ga mutane. Atahu rajulun, sai wani mutum ya zo mishi. To wannan kalmar cewa ya bayyana ga mutane ita ce take fassara maganar da muka yi a baya da kuma wadda za mu zo mu samu a gaba. Ita ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama in yana zaune cikin mutane yana zama a kan tudu ne yadda in aka zo za a gan shi ya bambanta daga gare su, in dai zama ne na karantarwa. Amma idan zama ne na hira da tattaunawa, duk inda ya samu sai ya zauna, su kuma sai su zo sai su kewaye shi. Shi yasa ba ka zo ka ji wata rana wani ya zo neman shi, da ya zo ya same su a zazzaune, Sai ya ce, jama'a barkanku da asuba. Suka ce barka da asuba. Sai ya ce, cikin ku wane ne Muhammadu? Sai suka ce mishi wannan farin mutum da ke kashin gide. Sai ya ce, kai ne Muhammadu dan Abdulmutallab? Ya ce ni ne. Ya ce to na zo zan yi maka tambayoyi ne kaza kaza da ya ci gaba. A shahid a nan kaga da annabi ya babbantu da wurin zama, da mutumin nan ya zo zai iya shaida kowa ya koda da canke ne. To dukkan majalisi na ifta da majalisi na ta'alim annabi yakan bayyana saboda na nesa su hange shi yaya ike kwatanta musu kaza. Wannan shi ya kai shi wani lokaci da ya zo zai sallah sai ya hau kan matakalar farko ta mimbari. Sallah ma ba ma karantarwa ba, sallah ya zo zai musu sai ya hau matakalar farko ta mimbari. Da aka idar da sallah ya ce na yi sallah akan mimbarin ne don ku gani kuma ku koyi ya ake sallah akan mimbari in ta kama. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abu Huraira Allah ya kara mishi yarda ya ce wata rana manzon Allah ya bayyana ga mutane, fa'atahu rajulun faqala, sai wani mutum ya zo mishi ya ce ya Rasulullahi mal iman, ya manzon Allah menene imani? Qala sai ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, shine imani ka yadda da Allah da mala'ikun Allah, wa kitabihi wa liqa'ihi, ka yadda da littafin Allah, ka yadda da saduwa da Allah. Menene bambancin saduwa da Allah da maganar tashin alkiyama da aka yi a baya, da maganar as-sa'a da aka yi a baya? Liqa'un lahi, ana liqa'un lahi a ranar alkiyama, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Na'am, kowa zai haɗu da Allah, kowa zai sadu da Allah, saduwa wadda take ta gaskiya ba tare da wasu wakilai ba. Ita ce a wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a jawo ka a aje ka gaban Allah, babu mai fassara. Allah yana magana da kai kana bashi jawabi. Shine wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Manzo ne kai ko ba manzo ba, kowa sai Allah ya tsai da shi ɗai ɗai da ɗai ɗai ya bincike shi. Wannan wurin shine, wannan yanayin shine ake kira maqamar rabb. Shine Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi, wanda duk ya ji tsoron wannan tsayuwa da zai yi a gaban ubangijin shi, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyar shi abin da take so, fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomar shi. To haɗuwa da Allah gaskiya ne, kowa zai haɗu da Allah jama'a. Za ka ga Allah, Allah zai ganka, Allah zai magana da kai a ranar alkiyama, za ka yi wa Allah magana. To ka ji tsoron wannan rana. Wa rusulihi, da kuma yadda da manzannin shi, wa tu'mina bil ba'sil akhir, sannan kuma ka yi imani da tayarwa ta ƙarshe. To nan an siffanta ta da tayarwa ta ƙarshe ne, ai dama akwai wata tayarwa ne kuma? Tayarwar ta ƙarshe abin da ake nufi tayarwar ƙarshe, nan siffanta ta da tayarwar ƙarshe ba tamyizi ba ne, kamar yadda ake cewa Khadija ne, sai a ce Khadijatul Kubra. Shin ana nufin akwai wata Khadija as-Sughra ne? A girmamawa ne. To haka nan ka yi imani da tayarwar ƙarshe, wato tayarwar da daga ita to ba za a sake yin wata ba kuma. Qala, sai mutumin ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, mal islamu, menene musulunci? To ina son ku tsaya da kyau ku lura, a hadisin Umar da muka karanta mutumin yana cewa ya Muhammad ne, a nan kuma kun ji ya Rasulallah yake cewa. Malamai suka ce gaskiyar lamari ya Rasulallah riwaya ce da ma'ana, ya Muhammad ɗin nan shine abin da ya tabbata kalmar da ya faɗi, amma masu riwaya ne sai suka abbara da ya Rasulallah, sai suka faɗi cewa ya Rasulallah. Waɗannan na daga cikin bayanan da malamai masu sharhi suka yi. Mutumin ya ce ya manzon Allah, mal islamu, menene musulunci? Qala, sai ya ce al islamu an ta'budallaha wa la tushrika bihi shay'a. Musulunci shine ka bauta wa Allah kar ka haɗa shi da komai. Kaga a can kuma sai ce musulunci shine ka da ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. To kaga in ka da ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, sannan kuma kar ka haɗa Allah da komai. To kar ka haɗa Allah da komai, Idan ka tsarkake shirka ga Allah a wurare uku, shikenan ka zama cikakken musulmi. Wuri na farko shine duk wani aiki na Allah ka yadda cewa Allah shi kaɗai yayi. Wuri na biyu shine duk wani aiki da za ka yi wa Allah a matsayin ibada, ka yi wa Allah shi kaɗai. Wuri na uku shine duk wani suna da siffa da daraja da aka ce Allah na da su, to ka yadda Allah shi kaɗai yake da su. To in kai haka shine ka zama cikakken mai tauhidi. Shirka kar ta shiga cikin ayyukanka, shirka kar ta shiga cikin ayyukan Allah, ka kaddara cewa Allah na da abokin tarayya a wajen ƙira kaza ko halittar kaza. Sannan duk wani suna da daraja to ka tabbatar wa Allah shi kadai. Wa tuqima salatal maktuba, sannan kuma ka tsaida sallah wadda take ta farilla. Wa tu'addi zakatal mafruḍa, sannan ka bayar da zakka wadda take ta farilla. Kun ga wannan na daga cikin wuraren da aka samu ƙare-ƙare a cikin wannan riwaya ta Abu Huraira. Ina fata an gane. Wa tasuma ramadana, sannan ka azumci watan Ramadan. Qala ya rasulullah mal ihsan, sai mutum ya ce to ya manzon Allah menene kyautatawa? Qala sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bautawa Allah kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, domin in baka ganin shi shi yana ganin ka. To in ka bauta wa Allah a bisa irin wannan tsarin shine ka kyautata ibada. Na'am, fa innaka illa tarahu fa innahu yaraka. Haka ne, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa innaka illa tarahu fa innahu yaraka. Kaga wannan lafazin Abu Huraira kenan. Ka bauta Allah kamar kana ganin shi, domin in kai baka ganin shi shi yana ganin ka. Qala ya rasulullah mata sa'a, sai ce ya manzon Allah yaushe duniya za ta tashi? Qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, ai wanda ake tambayar bai fi sani fiye da wanda ke tambayar ba. Walakin sai dai saurara, sa uhaddithuka an ashratiha, bari in bayyana maka alamominta. To kaga a nan yana nuna kenan ba shi yayi tambaya game da alamomin ba, annabi ne ya ce madadin in gaya maka ita ban sani ba, amma bari in bayyana maka. A can hadisin Umar kuma fa yana nuna cewa shi ya tambaya ya ce to menene alamomin nata. Malamai sun yi ƙoƙarin haɗa wannan wuri da cewa bayan ya gabatar da tambayar akan cewa yaushe ne tashin duniya, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ainihin bai sani ba kamar yadda shi ma bai sani ba. Sai mutumin ya tambayi to menene alamominta? To a nan ne sai annabi ya ce madalla, yanzu kan bari in gaya maka alamomin nata. Ina fata an gane. Idza waladatil amatu rabbaha, lokacin duk da kaga ya kai baiwa ta haifi ubangijinta, fa zaka min ashratis sa'a, to wannan na daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wa idza kanat al-uratu al-hufatu ru'usan nasi, duk lokacin da aka samu mutane masu yawo cikin tsiraici marasa takalma sun waye gari su ne shugabannin mutane, ba a saba ganin haka ba. Manya-manyan gidaje su aka saba gani da sarauta da shugabanci. To duk lokacin da ya zama za a ga wani ya zama shugaba, sai a koma a binciki baya, sai a ji ɗan talakawa ne masu tsiraici da yunwa da yawo ba takalmi da kaza da kaza, to dalili ne akan tashin alkiyama. Tafi ko na bookshop su baka wani tarihin Obama, ka karanta tarihin Obama, ka ga kakannin Obama, ka ga hotuna na kakannin Obama cikin talauci da yunwa da kaskanci da rashin sutura. Kakannin shi haka suke tafiya ko takalmi babu, suna zuwa gona cikin wahala da galabaita a cikin gidaje na kaskanci. Sai aka waye gari yau shi yake shugabancin ƙasa mafi ɗaukakar daraja a duniyar yau, a idan duniyar yau kuma. Ina fata an gane. Dama wani magabacinsu ya ainihin yi hasashen haka, ya ce I have a dream, ya ce ina mafarki wata rana jikokina da ta taɓa kunne na za a daina nuna musu wariya a ƙasar nan saboda fatarsu, amma za a koma ana duban su ne saboda iliminsu, saboda cancantarsu, saboda dacewarsu. Ka san cewa Obama lauya ne?
Ka san cewa Obama PhD yake da shi a cikin law? Ko kun fahimta jama'a? To duk lokacin da aka rinka samun 'ya'yan talakawa ƙasƙantattu suna zama su ne da mulki da jagoranci, to dalili ne akan tashin alkiyama ya kusa. Fa zaka min ashratiha, yin haka na daga cikin, ko wannan na daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wa idza tatawala ri'a'ul bahmi fil bunyani, sa'annan kuma idan masu kiwon dabbobi suka koma suna tsawaita gine-gine, fa zaka min ashratiha, wannan na daga ciki. Wannan ba sai an tafi da nisa ba, ya kamata mu wa kanmu adalci, mu 'ya'yan Fulani. Ni da kaina ɗin nan an kai ni na ga kakannina a cikin ina, a cikin bukka, a cikin bukka. Amma ga mu yau so muke mu hawa nawa nan, hawa biyar muke so mu. Ai alama ce ta tashin alkiyama, ko ka so ka kauce mata sai ta faru, ko akan ka ko akan wani. Ina fata an gane. Kana kama hanyar Kabo, kana barin Rimin Gado, ka ɗan yin tafiya minti 20, 30, za ka je ka samu rafi gashi nan, a bakin rafin rigagen kakanni na suke nan, duk kaburbukan su suke, yan bukkoki ne haka. Lokacin muka je har dariya muke yi, muna cewa nan ciki ake ga ai muka shiga sai mu rinka dariya. Amma mu duban mu yanzu ɗaga gini muke yi, mun sun sa bulo 13, mun sai mu sa 18. Shi ne tatawul min ashratu sa'a. Ina fata an gane, ba sai ka tafi da nisa ba, in can mun tafi Obama, can gwamnati mu dawo kanmu. Ina fata an gane. Fa zaka min ashrati sa'a, annabi ya ce wannan na daga cikin alamomin tashin alkiyama. Fi khamsin, ya ce su alamomin tashin alkiyama suna ɗaya daga cikin abubuwa biyar, la ya'lamuhunna illa Allah. Ita tashin alkiyama ɗaya daga cikin ilmomi ne wanda ba wanda ya san su sai Allah. Guda biyar, abubuwa biyar Allah ya ware ba wanda ya san kansu sai shi. Thumma tala sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan manzon Allah sai jawo aya, inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah shi kadai yake da masaniyar tashin duniya. Wa yunazzilul ghais, Allah shi kadai ya san sanda da inda da adadin ruwan sama da zai sauka. Wa ya'lamu ma fil arhami, Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya san abin da ke cikin mahaifu. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, babu ran da ya san abin da zai aikata gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu ran da ya san inda zai mutu. Inna Allah alimun, Allah shine masani, sannan khabirun, Allah shi ke da labarin komai, kuma Allah shi zai ba da labari game da kowa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kun ga waɗannan abubuwa guda biyar, za mu zo mu samu babi sukutun da guda Imam Muslim zai kulla domin ya fassara mana su. Don haka ba sai mun tsawaita magana a kansu ba. Amma abin da ake nuna maka, da annabi ya gama bayyana mashi alamomin tashin alkiyama, sai annabi ya sake dawo da shi baya, yana son ya nuna mashi tambayan nan fa da kai ba ta da ansa, cewa yaushe za a yi tashin duniya, domin tana ɗaya cikin abubuwa biyar wanda Allah kaɗai ya sani. Don haka kowa ya daina tambaya akan wannan, ba wanda ya sani. Annabi bai sani ba, mala'ika Jibril bai sani ba. Duk wani karatu kuwa kaf da aka ji a bakin annabi ake jin shi. Duk wani karatu da annabi yake yi, ya ji a bakin mala'ika Jibril ne. Mala'ika Jibril kuma daga wurin Allah ne, kuma Allah bai gaya mai ba. Don haka ba wanda ya sani, babu kuma wanda zai san yaushe duniya za ta tashi. Wannan ita ce aya ta 34 cikin suratul Luqman, cikin suratul Luqman. Qala, sai mai riwayar hadisi Abu Huraira ya ce, thumma adbara ar-rajulu, sannan sai mutumin ya juya. Kaji yadda Balarabe yake kula da ka'idojin magana. A can Abu Huraira cewa yayi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yawman barizan linnasi, wata rana manzon Allah yana zaune ya bayyana ga mutane. Fa'atahu rajulun, sai wani mutum ya zo mishi.